Yanzu haka dai 'yan kasuwan hatsi daban-daban suna ci gaba da yin tururuwa a kasuwanni don siyar da hatsi a cikin farashi mai rahusa, kamar shinkafar Hausa, waken soya, masara da gero. Sashen labarai NTA Gusau ya lura cewa kasancewa kaka ta yi yanzu, farashin kayan abinci na ci gaba da sauka. Hatta bakin shugaban ƙungiyar masu siyar da hatsi a babbar kasuwa Gusau ya ce farashin abinci ya sauka sosai idan aka kwatanta da lokutan baya.
Sauƙi muna fata a same shi ga al'umma na waɗannan kayayyakin abinci, domin shi tsadar kayan abinci ita tsadar da ke ishahuwar rayuwa baki ɗayanta, domin babu halittar da ba sai ta ci take rayuwa ba.
Ya kara da cewa buhun gumin shinkafa da farashinsa ya kai sama 170,000 a kwanakin baya, yanzu ana siyar da shi kan naira 120,000. A yayin da buhun waken soya da aka yi sayarwa sama 100,000, yanzu ana siyar da shi 70,000 daidai. Wasu masaya da muka zanta da su sun bayyana farin cikinsu kan wannan ci gaba, inda suka yi fatan saukan farashin sauran kayan abinci.
Ina fatan alkhairi wannan farashi ya tabbata haka, ya ƙara mayan ƙasa ga haka ɗin.
Allah ya sa wannan al'amari ya ɗore na samun sauƙi, kuma muna fatan Allah shi ba mu zaman lafiya, domin shi ne duka abubuwan da suka dami wannan ƙasa tamu.
Haka ma sauran kayan abinci irin su gero da masara suna ci gaba da faɗuwa su ma a hankali. Zainab Ahmadu Suleiman, labarin NTA.